أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، القائل: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. وبعد، أحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية أهل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Bayan farawa da ainihin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu iko ya sake ara mana lokaci muka kasance a wannan bagire domin gudanar da ainihin a wannan shiri mai albarka, shirin Kitabu Sunna, wanda muke gabatarwa tare da ɗan uwana Ashek Ibrahim Yalwa Elkisa'i, wanda yau ma akwai uzuri da ya ɗan riƙe shi, insha Allahu muna sauraron sa. To insha Allah za mu gabatar da yaddan Allah, wanda yau Juma'a 23 ga watan Rabiul Awwal Hijiriya, kuma ya yi daidai da ainihin 29 ga Oktoba shi ma 2021. A yau Juma'a, rana mai girma, rana mai alfarma, ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tunasar da mu mu yawaita salati a cikinta, ko daren Juma'a ko ranar Juma'a ɗin, ya ce mu yawaita salati a cikinta, domin yin salati a gare shi ceto ne a gare mu ranar tashin alkiyama. To wannan ita ce ranar Juma'a, rana mai albarka. Alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kan karatu kai tsaye. Za mu fara da alkitabu ɗin, wato shine Alƙur'ani mai girma, sannan kuma mu shiga as-sunna ɗin, wato shine hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan uwana, ban manta ba, ya yi mana tafsirin ayoyi biyar ɗin nan na Suratul Baqara, wato sura ta biyu. Ya samu ya mana tafsirin wannan ayoyi biyar na farko, in ba mu manta ba, kamar haka: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. A daidai wannan guri ya tsaya, wanda wannan ayoyi da ya tarjama mana, wato yana nuna mana kasancewar imani bilgaibi, imani da Allah imani ne bilgaibi, imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imani ne bilgaibi, kuma mu tsaye da sallah, sa'annan kuma mu ciyar daga abin da Allah ya arzurta mu da shi. To wayannan masu wayannan hali su ne ake kira musulmai, mumminai, wa'anda shi musulmi wani irin jarumi ne mai zaman kansa, ya ce ya ji ya gani ya fito, shi yana son Allah, yana son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi jarumi ne mai zaman kansa. To in muka juya muka shiga, tunda aka yi maganan mummini zuwa aya 5 nan, to za mu ga sai aka yi maganan kafirai: innal ladzina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum adhabun alim wa lahum adhabun azim. To wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yaqda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. To kafiri shi ma wani jarumi ne mai zaman kansa, shi ma ya fito ya ce eh din shi baya tare, bai yadda da Allah bai yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya zama fitinanne a ciki shine munafiki. Munafiki shine wanda Allah subhanahu wataala ya siffanta shi a cikin suratul Baqara, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Idan ya ga mummunai bayan Allah sai ya ce ai ni ma din na yi imani ai. Munafiki kenan fa. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim, idan kuma ya hadu da sauran ƴan uwansa shaydanu kafirai sai ya ce qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Ai ina tare da ku kawai, ina ni ne ina dan dai duba muku ne, dan ba da mu baya za ku yi kusan me ake ciki. To munafiki kenan. Saboda haka yau tafsirin mu ta Alqur'ani, kamar yadda na faɗa, shi ɗan uwan nawa baya kusa, kuma kamar yadda muka shirya wannan tafiyar da wannan kitabu wa sunna a ƙarƙashin ƙungiyar nan mai albarka ta Muhammadu Sanusi na biyu, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu Fans Charity Foundation, wanda a ƙarƙashin jagorancin sarkinmu mai martaba mai albarka, sarkinmu sarkin Hausawan Agege, Alhaji Muhammadu Musa Dogon Kaɗai. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa jagoranci, Allah ya shiga cikin sha'aninsa zahiran wa batinan. To mun riga mun faɗa wannan program, a wannan shiri ta ainihin Kitabu wa Sunna, za mu dinga gabatar da shi ne ba wai tafsiri din ya faro daga Bakara har zuwa Nasi ba, a'a, za mu dinga duba ayoyi ne waɗanda muka haɗu a gurin ma'amalat da zamantakewanmu da sauransu. To shi sa ni yau kamin shi mai gabatarwan ya zo, dama haka mukan yi haka idan ya samu uzurai. To ni abin da zan mana tafsiri yau, zan mana tafsirin Suratul Asr. Wato zan fara kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, mai yalwacin rahama a nan duniya ga kowa, magamin rahama ga kowa ga kowa, arrahimi kuma makeɓancin rahamarsa, ainihin jin kansa a lahira ga mummune kaɗai. Don mutum bai je da kalmar la ilaha illallahu ba, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba shi da wani mafita a ranar tashin alkiyama. Saboda haka ayar da za mu fara ita ita ce kamar haka: wal asr. Allah ya rantse da daidai lokacin sallar la'asar, ko kuma a ce Allah ya rantse da lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Allah ya rantse da lokatai dukka gabaki ɗaya. Dukka wannan tarjama yana tafiya da wannan aya. Wal asr innal insana lafi khusr, lallai mutum yana cikin hasara. Wannan rantsuwa me take nufi? Tana nuna mana innal insana lafi khusr. Allah ya ce lallai mutum yana cikin asara. Amma fa asaran banda wanda ya kula da sallolinsa lokuta biyar, ya kula da azumi, kuma Allah ya bashi ya je hajji, ya kula da farillai, har ma ya ƙara nafifili, to banda shi a cikin wannan bayani. Wato wanda ya asara banda shi. Shi sa gaban ayan ya zo mana illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amma fa banda wanda yayi imani, yayi imani da Allah. Kaga dai mun sake samo tarjaman wancan ayoyi da wannan dan uwa namu ya mana wancan sati. Illal ladzina amanu, banda wanda yayi imani bil gaibi kuma ya tsaye da sallah, banda shi a cikin wannan asara da Allah ya rantsuwa akai. Illal ladhina amanu, banda wanda ya imani Da Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duka gaibi ne wannan. Wa amil salihati, kuma ya aikata kyawawan ayyuka kamar kula da sallah da ainihin ba da zakka da zuwa hajji da wasu kyawawan ayyuka da ma'amalat tsakaninmu da junanmu. Baka cuce wani ba, kai ma ba a cuce ka ba. Ka yi kaman wanda ya yi sallah, ya zo tahiya ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kowa ka zauna da shi salamun salamun. To banda wannan, wata wasau bil haqqi, wanda suka yi wato riko da gaskiya, wata wasau bil sabr, sannan kuma suka yi ainihin riko da haƙuri, suka yi haƙuri. Kai ne ka zauna da mutane da gaskiya, baka cutar da mutane ba, kullum lamarinka ya za a yi a sulhunta tsakanin musulmi da musulmi. To Allah yake gaya mana a wannan tafsirin wannan sura, banda fa waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa da mala'ikunsa da ranar tashin alkiyama, kuma kai imani aljanna gaskiya ne, wuta ma gaskiya ne, akwai ta. Dan abin da ya wahalar a Makka kenan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirai suka yi ta jayayya, suna mamaki, wai yaya za a ce mutum ya mutu, a tona rami a binne shi, ya diddige ya zama ƙasa, ƙashin ma ya zama wani iri, sannan wai a zo a ce musu wai za a tashe shi. Abin da suke ta mamaki kenan akai, har kullum sai su dinga tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mata hazal wa'd in kuntum sadiqin, to yaushe ne wannan alƙawari in ka kasance kai mai gaskiya ne, suke cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. To kaga lalle wannan aya, wannan sura, ala kulli halin ya karantar da mu mu sani fa Allah ya yi rantsuwa da daidai lokacin sallar la'asar, ko kuma a ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma zamanai gabaki ɗaya, ya ce innal insana lafi khusr, lallai mutum yana cikin asara. Menene asaran? Bai kula da sallah akan lokaci ba, bai kula da kyawawan ayyuka ba, bai ma yi imani da Allah ba, balantana ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, balantana ya cika ainihin sauran rukunan imani din. To amma Allah subhanahu wataala sai yake nuna mana cewa a wannan tafsiri ta wannan sura, amma banda wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ainihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran manzannai da mala'ikunsa da littattafansa, ya yi imani da ranar tashin alkiyama, ya yi imani da ƙadiri khairan aw sharran, duk wanda ya zo masa ya ɗauka daga Allah ne, banda wannan kuma ya aikata kyakkyawan ayyuka, sannan kuma ya yi nuni da yin gaskiya, sannan kuma ya yi nuni da haƙuri, ya yi riƙo kuma duka da waɗannan a siffofi guda biyu, gaskiya da haƙuri, waɗanda idan aka samu mutum da shi ya ishe shi. Ka zama mai gaskiya a cikin lamuranka ala kulli halin, kuma ka zama mai haƙuri, wanda haƙurin nan Allah subhanahu ta'ala ya sha gaya mana, inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri, yana tare da mai haƙuri. Saboda haka ba zan tsawaita ba, wannan shine tafsirinmu na yau na ɓangaren alkitab, saura kuma mu shiga ɓangaren as-sunna. Da fatan 'yan uwa kar a manta, yau Juma'a akwai tunasarwa da muka sawa wa junanmu, kaman karanta Suratul Kafi, kaman ainihin wankan Juma'a, sannan kuma da ainihin kula da zuwa masallaci akan lokaci, saboda akwai lada da ake samu mai tsananin yawa a cikin wannan sha'ani. Sa'annan da fesa turare da kuma sa tufafi mafi kyau, wanda ya fi ma aka fi surantuwa cewa a ga ka sa fararen kaya. Saboda haka wannan shi ma yana daga cikin sunnoni. Mun saba kuma tunasarwa duk Juma'a insha Allah. Allah ya ba mu ikon aikata albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka nake cewa sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu nabiyil karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin. A yanzu aidan za mu shiga ɓangaren hadisi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Wannan hadisi ne a cikin Muktarul Hadisil Annabawiyya, hadisi na 1100 da ainihin 86. Wannan hadisi yana karantar da mu ne musan falalan wato kiyayewa a cikin ma'amalat da jama'a. Min husnil islamil mar'i, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga kyan musuluncin mutum tarkuhu ma la ya'ni, ya bar abin da bai shafe shi ba, abin da bai gano ka ba, abin da ba a kira ka a ciki ba, ruwanka a ciki, kar ka shiga, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmizi an Abi Huraira. Tirmizi ne ya rawaito wannan hadisi daga Abi Huraira. To wannan hadisi yana da bayanai da yawa a ciki, dan duk sa'ilin da muka ga mun jawo hadisi, to muna za so mu dan samu lokaci don mu ainihin faɗakar, mu ƙara nuna wa al'umma da kuma kanmu da kanmu, mu fahimci me wannan hadisin yake nuna, kuma me yake hana mu gare shi, me yake hani a gare shi. To wannan hadisi dai yana nuna mana kar ka shiga abin da ba ruwanka, kar ka shiga abin da bai shafe ka ba. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da zaran yayi magana, to haka maganar take. Shi yasa a cikin muqaddama na ma za a ji ko da yaushe ina yawan faɗin haka, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wato bai maganan son zuciya, duk abin da ka ji ya fito daga gare shi, la'alla Qur'ani ne, la'alla hadisi ne, to lallai wanda aka tabbatar sahihancin sa, to lallai wahayi ne daga Allah. Saboda haka in kai riko da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu yi, to lallai zaka samu nasara da kuma zaman lafiya a cikin lamarinka. Amma idan ka butulce, to zaka ga sakamakonsa tun daga nan duniya kamun kuma a je lahira. Wannan hadisi yana karantar da mu sosai min husnil islamil mar'i, yana daga kyan musuluncin mutum, tarku ma la ya'ani, ya bar abin da bai shafe shi ba, abin da bai gano shi ba. Ban mantawa, akwai wani dan uwa da muke zaune da shi wani lokaci, sai ya ga ana fada, wato asalin ya hango ana fada can, wasu kaman irin masu shaye-shaye da sauransu sai suka kama fada. To sai ya tashi yana son da niyyar wai ya je ya rabon wannan fadan. Sai na ce masa, ɗan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen mu fa, min husnil islamil mar'i, yana daga kyan musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'ni, ya bar abin da bai shafe shi ba. Wa'annan kagan su mashaya ne, da farko ma ba akan hanya suke ba, da farko sun kauce, sun yi abin da Allah ya hana, suna shaye-shaye wanda Annabi ya hana, Allah ya hana. Kar ka je wannan guri. Ya tashi ya je, wato zuwan sake da wuya suka fasa kwalba suka yanke shi da shi. Sai gashi ya dawo jina-jina, kuma ya dawo dole yana gaskata wannan hadisi ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda da farko bai amfani da hakan ba. To shi sa lallai da zaran mun ji hadisi na ma'aiki, sai mu tsaya mu nutsu, mu ji me hadisin yake karantar da mu, kuma menene darussan da ke ciki, kuma menene abin da za mu yi amfani da shi, kuma menene abin da za mu bari. Saboda haka in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da abu, mu kama yi, in ya hana mu kuma mu rabu da shi, to sai mu samu salama a cikin lamuranmu. Wannan hadisi lallai ya matuƙar zaburantar da mu, ya koya mana barin abin da bai shafe ka ba. Wa qala aidan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa, man tamassaka bi sunnati, duk wanda ya riko da sunnata, da khalal janna, zai shiga aljanna. Ko kuma in muka koma asalin gundarin fasarar lugga din, ya shiga aljanna. Da kala past tense ne, ya riga ya shiga aljanna. Saboda haka wannan hadisi an samo shi ne daga Aisha, matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu ta'ala anha. Wannan hadisi shi kuma yana karantar da mu ne game da riko da sunna. Duk abin da kaji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, To ka yi ƙoƙari ka kwatanta gwargwadon iko, manistaba, gwargwadon iko. Ba wai ka ji an ce annabi ya yi kaza ko ya hana kaza ka ci gaba da aikatawa ba, sakamakonsa babu kyau. Idan ko kana bi kana ruko da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to annabi ya ce ka ma shiga aljanna. To yan uwa, a nan nake ƙara jan kunnen mu gabaki ɗaya, mu yi ƙoƙari gurin ainihin ruko da koyi da sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi sa kaga yau Juma'a ma muka ci gaba da tunasar da yan uwa daga cikin sunnoni na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a kula da shi. Lalle ga hadisi ma ya ƙara nuna mana duk wanda ya riko da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to annabi ya ce ya ma shiga gidan aljanna. Saboda haka wannan hadisi lalle shi ma ya zaburantar da mu, ya nuna mana bibiyan sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaman an ce me, kaman su me kenan? Misali, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka ainihin yi, kar ka sha ruwa ko ka ci abinci da hannunka na ainihin hagu. To kaga kai ma sai ka dinga bibiyan wannan. Ko me annabi zai fara, yana farawa ne da hannun dama kamun hagu. Don haka to duk mu dinga bibiyan sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da haka ne za mu samu babban rabo, mu sami yardan Allah, dan yardan Allah shine babban rabo. Qur'ani ya gaya mana waridwanin minallahi akbar, yardan Allah ya fi komai daɗi, ya fi komai girma. Saboda haka da wannan hadisi za mu shiga hadisi na uku, wanda da shine insha Allah za mu rufe abin da muka samu a yau. Hadisi na ukun a cikin ɓangaren sunna ɗin shine hadisi na 1100 da ainihin 49 a cikin dai wannan littafi na Muktar al-Ahadis annabawiyya. Wa qala aidan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa man istama ila ayatin min kitabillahi, duk wanda ya saurari wata aya daga cikin littafin Ubangiji, kutubat lahu hasanatan muda'afatan, za a rubuta masa lada kyakkyawa abun ruɓanyawa. Wa man talaha, duk wanda kuma ya karanta ta, kanat lahu nuran yawmal qiyama, za ta zame masa haske ne ranar tashin alkiyama. Rawahu Ahmad an Abi Huraira, Ahmad ne rawaito wannan hadisi daga Abi Huraira. To kaga wannan hadisi kuma yana nuna mana falalan sauraron karatun Alkur'ani da kuma karanta ta. Allahu akbar. Kaga duka karatuttukan namu ya zo a cikin tunasarwan da muke yi na ɓangaren ainihin sunnan da ake gabatarwa a yau Juma'a, kamar Suratul Kahfi da ake karantawa. To kaga ga hadisi yana gaya mana ma ka karanta din ma ga abin da zai zame maka, ko ka yi sauraro ma ga abin da zai zama maka. Kaga alhamdulillah, shi sa ala kulli halin mutum ya zama niyoyarsa ta alkhairi ne. Duk wanda ya tsaya wa Allah, shi ma sai Allah ya tsaya masa. Saboda haka wannan hadisi, dan Allah mu ji wani falala, ƴan uwa, mu ji wata falala daga Allah subhanahu wataala. Sauraro kai, man istama ila ayatin min kitabillahi, duk wanda ya saurari wata aya daga cikin littafin Ubangiji, kutubat lahu hasanatan muda'afatan, Allah ya ce za a rubuta masa abin ruban nan ba wanda ya san adadinsa. Sauraro fa, ‘ya'yan uwa musulmai, ‘ya'yan uwa a cikin Allah, sauraro kai, Allah subhanahu wataala ya alƙawari, kuma babu wanda ya kai Allah cika alƙawari. Inna wa'adallahi haqq, shi alƙawarin Allah gaskiya ne. In yayi alƙawari ya fi kowa iya cika alƙawari. Ya ce lada za a dinga rubuta wanda ya saurara, kyakkyawan lada, muda'afatan, kuma abin ruɓanyawa, ana ruɓanyawa daga 700 ya koma miliyan 2, daga miliyan 2 kuma ba adadi, sai Allah subhanahu wata'ala kawai ya sani. Saboda haka yan uwa, mu yawaita sauraron Alkur'ani mai girma. Sauraro kenan, falalan sauraro kenan. Wa man talaha, duk wanda kuma ya karanta ta, ayatan, ko aya ɗaya ne ma ya karanta, min kitabillahi, daga cikin littafin Ubangiji, kanat lahu nuran yawmal qiyamati, za ta zame masa haske a gare shi ranan tashin alkiyama.
Ranan da za a yi wani irin duhu, kai ko ka samu haske tana haskaka ma. A wannan ranar wasu suna can baya suna cikin duhu, sun hango bayin Allah salihai a cikin haske. Allah ya samu daga ciki. Suna ƙoƙarin su cin musu, ba za su iya cin musu ba. Sai a ce musu, ina, ai wannan hasken ba a nan aka same shi ba, a tun daga duniya ake samo shi, tun daga duniya ake samo shi. Kun bari, kun bari, kun bari, kun bari ya wuce ku. Za su yi ta yi su ga sun kamo wa'annan da suke cikin haske din, wa'annan salihain bayin Allah din, wanda muke roƙon Allah ala kulli halin Allah ya samu daga cikin su, amin. Saboda haka ba za su iya riskan su ba a wannan rana. Allah ya yi mana kashedi a wannan rana da dama a gurare a cikin Alkur'ani mai girma. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah. Ranar da wata rai ba za ta amfani wani rai da wani abu ko da ƙwayan zarra ba, shine yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah. Kuma akwai gurare da yawa da Allah ya gaya mana, banun illa man atallahu bi qalbin salim. Ranan da kuɗinka da dukiyarka ba za su amfane ka ba ko ‘ya'yanka, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya tsarkakakke. Shi sa mu tsarkake zuciyarmu. Shi sa wata hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana matsayin zuciya. Yace a cikin jiki, inna fil jasadi mudghatan, ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat salahat jasad kullu, idan ta yi kyau dukkan jiki yayi kyau, wa idza fasadat fasada jasadu kullu, idan ta ɓaci kuma dukkan jiki ya ɓaci, ala wahiyal qalb. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce zuciya. Saboda haka mu kiyaye, mu yawaita karatun Alkur'ani, mu yawaita sauraron Alkur'ani. Yau dai mun ji falala daga hadisan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A nan ne zan ce insha Allah aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Allah ya sa abubuwan da muka karanta Allah ya amfane mu da shi. Kuma girma Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara jagoranci a cikin sha'anoninsa, a tafiye-tafiye da yake yi don ganin haɗa kan musulmai da al'umma ga baki ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ainihin tarraƙi, kusanci da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗayan mu. Allah ya mana haka albarkacin sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a madadin ciyaman mu, wato Alhaji Abdullahi Salihu, shine Sallaman Agege, a wannan program yake zuwa muku da ƙoƙarin su ne, da kuma ainihin ɗan uwa wanda zan yi amfani da wannan dama na sake masa barka da ainihin samun wani matsayi ta gaba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ne yake bayarwa, zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlul azim. Jiya muka samu labari an tabbatar da shi ya zama shine Shatiman Agege, wato a ainihin fadar mai martaba Sarki Alhaji Musa Muhammad Dogon Kadai. To muna taya shi murna. Dama haka abin yake, in dan uwanka ya samu abin farin ciki ka taya shi murna, in ya samu abin alhini ka zo kuma ka ainihin jajanta masa. To shi sa kamun na rufe nake amfani da wannan dama nake ƙara taya shi farin ciki, Alhaji Bashir Sani Faki, wato Shatiman Agege. Allah ya ƙara jagoranci, Allah ya kiyaye, Allah kuma ya shiga cikin sha'anoninmu gabaki ɗaya. Duk ga 'yan fadan sarki duka muna musu addu'a da sauran al'umma gabaki ɗaya. Iyayenmu Allah ya ji kansu, Allah ya ƙara musu rahama, wanda suke raye kuma Allah ya da mu rabu mu wanye da su lafiya albarkacin sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.